Saboda faɗa da maganan Annabi, kina musulma. To ya kamata ku sani, mu dai ba za mu zaɓi wata takara ba. Muna nan akan maganan annabinmu. Ki fito 'yar majalisa, za mu yaƙe ki. Ki fito sanata, za mu yaƙe ki. Ki fito reps, za mu yaƙe ki. Ki fito gwamna, za mu yaƙe ki. Koma ki je ki riƙe 'ya'yanki. Wannan shine. Annabi ya ce ba za ki rabauta ba. Ki ɗauki ciki ki haife mana. Iyakar aikinki kenan. Yawa. Wannan shine aikinki. Saboda haka ba za mu yadda wata fasika ta fito da sunan addini wai tana so ta gwada wai mata su fito su zo su nemi na kansu, su zo su yi kaza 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 ba. Eh, wannan ba karantar musulunci ba ne, farfaganda ne na me? Farfaganda ne na kafurai, farfaganda ne na yahudu, farfaganda ne na yahudu. Yawa. Saboda haka shi yasa Yahudawa suna nan sun yada mental conquest ga zuwal fikiri a cikin mata. Kaga mace ta fito da hijabi tana faɗa da addinin musulunci, wai da sunan wai ita tana so ita kare hakkin mata. Wace ce ki? Wace ce ki? To a irin haka ake zuwa a samo barna. Yanzu ina kallon wata tana nan, wata bayahudiya ta fito wai ya kamata bisa irin abubuwan da suke faruwa na zinace-zinace da ake yi da mata, a fito da shi a zo a yada a TikTok, a Instagram, a Facebook. Ya kamata a koya wa mata ilimin jima'i a makarantu, a koya wa yara. Ke kuma kwangilan da kika ɗauko kenan ko? Ke naki kwangilan kenan. Saboda wai a dinga guje ma irin waɗannan abubuwan. To sai an koyar da ilimin jima'i a primary da secondary tukunna kafin a dinga guje wa zinace-zinace ana sawa a TikTok. Ke kuma kwangilan da kika ɗauko kenan, ba Yahudiya, ‘yar kwangilan Yahudu, kwangilan da kika ɗauko kenan. To ki gaya mana, tsohonki lokacin da ya ƙaurace wa zina bai aife ki da gaba da Fatiha ba, bai aufe ki a matsayin shegiya ba, bai yi cikin shegenki a waje aka haife ki ba, waye koya masa? Aka haife ki ta hanyar aure da kika zo kike magana? Waye koya wa tsohonki? Ke faɗa, waye faɗa, waye koya wa tsohonki? Waye koya wa tsohonki? Ku ku rantse da Allah sai kun gurɓata tarbiyyar mutane, sai kun gurɓata tarbiyyar mata, sai kun gurɓata tarbiyyar mata, sai kun gurɓata tarbiyyar matasa da yaɗa mental conquest, wai a kawo ilimin jima'i a saka a makarantu. To sai ki ɗauko ki zo ki saka. Yawa. Amma ya kamata ki dinga tunawa, tsohon ki dai bai koya ba, bai yi wannan makarantar jima'in da kike ci a mene ba, a saka mata yanzu a ciki ba, a kawo shi cikin makarantu na primary da secondary. Shi naki tsohon ya gama primary, ya gama secondary, amma ba a koya masa ilimin jima'in ba, kuma aka same ki. Tsohuwarki ba wanda ya koya mata ilimin jima'i, amma kuma ta zo aka samar da ke ta hanyar aure har kike kafafa. Suka tsare mutuncin kansu har suka yi aure tukunna kafin aka same ki, aka mutunta ki. Ke kuma yanzu kina ce a koya wa yaran mutane ilimin jima'i domin idan suka taso su san yadda za su yi. Ai jima'i gariza ne, ba sai an koya wa ɗan adam ba. Yawa, ba sai an koya wa ɗan adam ba. Ga bunsuru, wa ke koya masa? Wa yake koya wa bunsuru ilimin jima'i? Amma bunsuru zai iya ɗaura ciki wa akuya ta haifa masa ‘ya'ya 12, ta haifa masa ‘ya'ya shida. Wa ya koya masa? Bunsuru ya san yadda zai yi barbara. Wa ya koya masa? Duk dabbobin nan sun san yadda za su yi. Wa ya koya musu? Su wata makaranta aka sa su? To dabba ma Allah ya sa masa gariza a cikin kwakwalwansa ya san yadda zai ballantana dan adam mai hankali. In ba dabbanci da jakanci ba. Saboda kun rantse da Allah kun ɗauko kwangilan Yahudawa sai kun rusa addinin musulunci, sai kun rusa tarbiyyar al'umma.
Kuma ita ma burbuɗin Kannywood ne wanda take wannan magana. Burbuɗin Kannywood ne. Yasa nake cewa malamai su koma, sharrin mu a arewa Kannywood ne. Duk wani sharri yanzu ita wannan mai maganan, wallahi tallahi tarbiyan Kannywood ne. Kannywood ne. Duk wani bala'i idan ya fito a arewacin Najeriya, ka koma ka je ka kewaya ka gani, in ka dawo kansa da ka samu tarbiyan Kannywood ne. Mace ta ɗauki wuka ta kashe mijinta saboda da'a mata kishiya, ko ta yanke al'auransa, a ina ta gani? Kannywood. Ƙona kishiya, a kashe kishiya a ƙona ta, a ina ake gani? Kannywood ne. A bi kishiya da wuƙa, a ina aka koya? Kannywood ne. A kashe uwar miji, a ina aka gani? Kannywood ne. Mummunan asiri, koyawa mata tafiya gidajen bokaye da jakadun bokaye, a ina ake watsa wannan tunanin? Kannywood ne. Kannywood ne. Koyar da jagaliyanci, Kannywood. Koyar da kisan kai, Kannywood. Koyar da sace-sace, Kannywood. Yaro ya kashe ubansa, Kannywood ya gani. Rashin kunya mai kwana da rashin mutunci, Kannywood. Yaro ya zo a gadon su babansu ya gina masallaci ya ce zai sayar, a ina ya gani? Kannywood. Duka Kannywood. Kowace fitina, kowace bala'i Kannywood. Sadaka gwamnonin Najeriya kalubalen da ke kansu shine su kashe kamfanin Kannywood. Kannywood da kake kallanta ita ce fitinan arewa a kaso 100 kusan su suke raye kaso 70 na fitintunu da bala'in da muke ciki. Kannywood ne. To amma malamai sun yi burus da 'yan Kannywood saboda suna tsoro kar su zage su, kar su yi fim ɗinsu, kar su musu waƙa. To sun yi shiru da bakinsu. 'Yan Kannywood suna cin karansu ba babbaka, suna rusa addini, suna tarbiyyantar da yara marasa mutunci, suna yaɗa baɗala, a yi zina da mace a ɗauka a saka a TikTok, tarbiyyan Kannywood ne. Yawa. A sa maka zargi, kana zaune da matanka ka koma kana zarginta. Daga fim ne na Kannywood in ka gani, sai ka koma kana zargin matanka. Duk irin wannan mental conquest ɗin shi suke yaɗa shi. Yawa. Saboda haka a kashe kamfanin Kannywood, a kashe kamfanin Kannywood, a kashe ta. Yawa. Babu abin da take tsinanawa sai sharri. Yawa. Abin da take tsinanawa sai sharri. Yasa kaga ni da Allah madaukakin sarki ina faɗan wannan maganar, da Allah zai bani iko, a ce yau ina da wani iko, a ce ni ne shugaban ƙasa wanda nake da executive power, wallahi tallahi akwai iya shegen da wallahi ba wanda ya isa yi su. Yawa. Kaga Kannywood ba za ta ƙara minti, ba za ta ƙara awa ɗaya ba, ta tafi kenan. Kowace mace da take cikin Kannywood ta tafi ta je ta yi aure, amma an rufe ta kenan. Saboda a cikin rusa tarbiyya kaso 100 su suke ɗaukan 70 a arewacin Najeriya su ne. TikTok za a rufe shi saboda sharri da yake cikinsa ya fi alherinsa yawa. Yawa. To wannan shi ne. Kuma dole a daina kira wa Allah kishiya. Kuma ba a isa a yi yawon mene, ba a isa a yi yawon jawa musulunci zagi. Mata su fito suna kaɗa ƙirji da sunan annabi ba su isa ba. Yawa. Tuni motar ruwan zafi zai bi ta kanku. Shine. Duk irin wannan iya shegen hana mutane kamata a yi. Duk abin da bai da alaka da addini a hana mutane. Yawa. Kafin tukunna sai addinin musulunci ya zauna lafiya. To sai kaga Allah ya kawo mana doki, sai ƙasar mu ta zauna lafiya. Sai Allah ya sanya mana albarka, saboda an hana shirka, an hana bid'a, an hana bata tarbiyya. Yawa. Duk wani mara tarbiyya ya kwashe kayansa. Wannan shine. Allah ya samu wanye lafiya. To saboda haka wayannan jakadun Yahudawa muna musu addu'a Allah ya shirye su. In ba za su shiryu ba, Allah ya mana maganin su. Saboda haka mala nan wajen yake fada, Wa da'ul milla, abokan gaba ne na addinin musulunci. Wa kama taf'alul khawarij alladhina yukaffiruna sahaba, haka ake samun khawarijawa waɗanda suke kafirta sahabban Annabi sallallahu.